Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya nuna mana wannan rana, ranar da na anshi certificate ɗina na shaida akan cewa lalle ni ne zababben gwamna na jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Tun da na shiga wannan gwagwarmaya, ban taɓa daidai da rana ɗaya haufin cewa Allah ba zai ba nasara a wannan tafiya ta ba. Kamar yadda ka sani kuma ka saurara a kafafe daban-daban akan cewa ni ga Allah na dogara, kuma Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, ga lokacin da ya so. To alhamdulillahi, wannan aya ta sauka a jihar Zamfara. Wato wannan abu ne wanda na yi mamaki, kuma ba ni kaɗai ba, al'umma sun yi mamaki cewa gwamna zai fito ya wannan magana. Na farko dai shine gwamna. Na biyu, duk wani maganar tsaro na security suna hannun gwamna. To ta ya za a yi wanda ya shigo sabo bai san komi ba a ce ya ɗauko sojoji ya kawo su har sun murɗa zaɓe ya ci mulki? Babban ƙuduri na neman wannan kujera shine kawo tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu, wanda abu ne wanda ya damu kowa, ya azubi kowa da kowa, ya hana mu ci gaba. Mu da aka san cewa manoma ne, yau manoma ba sa iya zuwa, mutane ba sa iya zuwa gona, al'umma ba sa iya kasuwanci, yaranmu ba sa iya zuwa makaranta da makamantansu. Saboda haka tsaro yana da muhimmanci. Abu ne wanda da ikon Allah idan na anshi wannan ragaman mulki nan da wata 2 za mu ba shi muhimmanci, mu tabbatar da cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu sauƙi, yadda mun samu walwala, yadda kasuwanci zai dawo, manoma za su koma noma, yaranmu za su je makaranta da makamantansu, insha Allah. Ikon Allah akwai hanyoyi daban-daban wanda za mu bi ta tabbacin cewa mun kawo tsaro ko mun kawo zaman lafiya a wannan jiha tamu da ikon Allah. Mu da gaske muke, ba wai muna faɗi a baki bane ba. Kuma da ikon Allah al'umma za su yi alfahari, al'umma za su yi farin ciki, kuma tsaro zai tabbata a wannan jiha namu in Allah ya yarda. Matasa suna cikin wani hali, mata suna cikin wani hali. Kamar ko da yaushe da nake faɗa cewa za mu ba matasa muhimmanci, za mu fito da hanyoyi daban-daban wanda za mu taimaka musu, wasu kuma za mu kawo hanyoyi ta sana'a wanda za mu koya musu don me, don su dogara da kansu nan gaba insha Allah. Saƙona ga al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya shine yanzu muna bara addu'a gare su, saboda Zamfara tana cikin wani hali. Amma in muka dukufa da addu'a da kuma irin ƙudurin da muke da shi da wannan jiha tun farkon neman wannan mulki da har yanzu Allah ya bamu, da kuma nan gaba da za mu anshi ragaman mulki, idan muka ci da addu'a Allah zai yaye mana wa'annan matsaloli da muke fuskanta a wannan jiha.